Akwai wasu abubuwa da damar gaske na faranta wa matarka rai da ba ka yi mata ko ba ka yi musu su. Hakan na faruwa ne ko dai baka san su ba ko kuma baka damu da ka yi mata ba. Da akwai wasu abubuwa na musamman da mata suke buƙatar mazajensu da su rinƙa yi musu idan suna kwance, amma kuma ba duk mace ba ce za ta iya fitowa fili ta sanar da mijinta tana son irin wannan abubuwan ba. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Duk wata mace tana son mijinta ya riƙa yi mata waɗannan abubuwan idan suna kan gado a kwance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo na yau insha Allahu za ku ji jerin wasu abubuwa waɗanda mata suke matuƙar buƙatar mazajensu da su riƙa yi musu su a yayin da za su yi kwanciyar jima'i, kai ko ma a lokacin da za su kwanta bacci kawai. Akwai wasu abubuwa da damar gaske na faranta wa matarka rai da ba ka yi mata ko ba ka yi musu su. Hakan na faruwa ne ko dai baka san su ba ko kuma baka damu da ka yi mata ba. Da akwai wasu abubuwa na musamman da mata suke buƙatar mazajensu da su rinƙa yi musu idan suna kwance, amma kuma ba duk mace ba ce za ta iya fitowa fili ta sanar da mijinta tana son irin wannan abubuwan ba. Ga waɗansu abubuwa da ba duk mace ba ce ba za ta so mijinta ya yi mata su yayin da suke kwance a kan gado ba. Na farko, duk wata mace tana son tana kwance a jikin mijinta suna hira har lokacin da bacci zai kwashe su. Amma sai ka tarar mace na kwance a ɗaki, miji na zaune a falo, babu wata hira mai daɗi har bacci ya kwashe su. Abokina, yi ƙoƙari ka kwatanta kwanciya da matarka tana jikinka, kana kuma yi mata wasa da wani ɓangare na jikin nata har sai ka ji ta soma yin bacci. Idan kana da abun yi sai ka tashi ka je ka yi bayan ta yi baccin. Na biyu, kusan lokuta da dama muna yin magana akan yadda tausa yake da matuƙar tasiri wajen inganta soyayyar ma'aurata. Mata da yawa suna son mazajensu su riƙa yi musu tausa a lokacin da suke kwance a kan gado domin cire mata gajiyar da ta yini tana yin aiki. Tasirin da kuma tausa yake da shi baya ga fitar mata da gajiya, kana iya motsa mata da sha'awarta ko da kuwa a farko ba ta da buƙatar hakan a ranta. Don haka mu daure mu dinga yi wa matanmu tausa akai-akai, saboda ba duk mace ba ce za ta fito fili ta faɗa wa mijinta cewa tana buƙatar ya yi mata tausa ba. Domin da yawan mata muddin ba mijinsu ne zai yi musu hakan ba, to ba za su ji wani daɗi ba. Amma shi namiji a irin nasa ikon zai iya zuwa gidan tausa a yi masa, ko namiji ko mace za ta yi masa ba zai damu ba. Amma ita kuwa matarsa hakan ba zai yiwu a gare ta ba, dole shi ne zai yi mata hakan. Na uku, wuya da goshi wurare ne musamman da mata suke buƙatan a sumbace su a wajen. Hakan ya sa mata suke son jin maigida ya sumbace ta musamman a goshinta a matsayin mu kwana lafiya. Maigida, ka gwada yi wa matarka hakan a yau ɗin nan, gobe ka ga irin yadda za ta tashi da annashuwa da jin daɗi. Na huɗu, duk wata mace, zan ƙara maimaitawa, duk wata mace tana son ta ji tana yin bacci a jikin mijinta a rungume da ita, ko ita ta rungume shi suna yin bacci. Duk macen da mijinta ya saba yi mata waɗannan abubuwa, yin tafiya ko balaguro ya jima ba tare da ita ba, matsala ce babba, domin ta daina yin bacci mai daɗi kenan har sai mijin nata ya dawo gare ta. Maza sai mu kiyaye waɗannan ɓangarorin da matanmu suke so. Na biyar, mata suna son mazansu su ciyar da su wani abinci na musamman a lokacin da ake kan gado kafin a yi bacci.
Tana zaune ka saka mata inibi, tufa, kankana, alawa ko wani zuma idan kuna hira. Tana shagwaɓa tana ya ishe ta, kai kuma kana cewa lallai sai ta ci. Sai dai kash, ba duka maza suke yi wa matansu hakan ba, su ma matan ba duka ba ne suke iya buɗe baki su ce wa mazajensu suna so ba. Kada ka ɗauka cewa ita jima'i kawai take so da zaran ta hau gado da mijinta. Irin waɗannan abubuwa ga mata masu son ganin soyayyar mazansu sun fi damuwa da irin waɗannan abubuwan fiye da jima'i. Da fatan maza za mu daure mu ɗauki wasu daga cikin waɗannan abubuwa domin faranta wa matanmu rai. Ku tuna fa, ita mace banda kai ɗin nan babu wani namiji daban da za ta iya ko ya halasta ya yi mata waɗannan abubuwan sai kai. Kai kuma ƙila kana da wasu matan banda ita, ko wata can da kake yi mata hakan wanda ko lada ba za ka samu ba. Da fatan za a faɗaka kuma za a kiyaye da waɗannan abubuwa. Allah ya datar da mu, amin.